Yanzu haka dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana cewa Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ba zai jagoranci sallar Juma'a a babban masallacin Kano ba kamar yadda ake ta yaɗawa. Kwamishinan 'yan sandan jihar Usaini Gumel shine wanda ya bayyana hakan, yana mai cewa Aminu Ado Bayero zai yi sallar Juma'a a masallacin da ke cikin fadar Nasarawa inda yake a halin yanzu. A cewar sanarwar, ya kamata al'ummar jihar su yi watsi da labaran da ke yawo a shafukan sada zumunta da ke cewa sarkin wanda aka sauke zai halarci sallar Juma'a a Ƙofar Kudu, kasancewar ba gaskiya ba ne. Wannan kafa ta ga sanarwar da hadiman Sarki Aminu Ado Bayero suka rinƙa sanyawa tun a jiya cewa suna gayyatar masoya sarki da su fito domin raka shi zuwa sallar Juma'a a masallacin cikin Kano. Sai dai kwamishinan 'yan sanda ya shaida wa manema labarai a ranar Juma'a cewa Sarki Aminu ba zai gudanar da sallar Juma'a a masallacin cikin gari ba. Ya ƙara da cewa 'yan sanda da sauran jami'an tsaro a jihar za su samar da ingantaccen tsaro don baiwa mazauna birnin Kano damar gudanar da sallar Juma'a cikin lumana ba tare da barazana ga rayuwa da dukiyoyinsu ba, inji kwamishinan. Ana cikin halin ɗarɗar a jihar ta Kano tun bayan da Aminu Ado Bayero wanda gwamnatin jihar ta sauke ya koma birnin bayan miƙa wa Muhammadu Sanusi na biyu takardar kama aiki a matsayin Sarkin Kano na 16. A ranar Juma'a 24 ga watan Mayun 2024 ne Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya karɓi takardar kama aiki a matsayin Sarkin Kano na 16, kwana ɗaya bayan Gwamna Abba Kabir Yusuf ya sanya hannu kan dokar masarautu ta Kano ta 2024, wanda ta soke masarautu biyar na jihar. A shekarar 2019 ne Majalisar Dokokin Jihar ta Kano ta yi dokar da ta samar da masarautun Kano huɗu, waɗanda suka haɗa da Rano, Bichi, Gaya da kuma Ƙaraye. Sannan kuma daga bisani gwamnatin jihar ta sauke Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin Sarkin Kano na 14, bayan zarginsa da rashin biyayya da kuma almundahana da kuɗi.